تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعي بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
To ya ci gaba da hukunci. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan imani, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah tawbatan nasuha, tuba wanda yake ta tsintsa. Wato bi Allah yu'ada ila zambi, in mutun ya tuba ba zai koma ga zunubi ba. Wa yuradu al-audu ilayhi ko wala yuradu al-audu, la yu'adu ila dhanbin wala wa akwai la wala yuradu al-audu ilayhi, ba aniyya kuma komawa zuwa gare shi. Watan sahu bihan watan sahu bihan nufus, wato da wannan rayuka ke tsarki, wal ahlu da iyalin mutum, wasairul mu'min da sauran mu'minai. Li'anna masa hatta tawbatu, domin duk wanda yake tubar shi ta inganta, ahabba an yakuna nasu mithlahu, yana son mutane su zamo kamar shi. Kama kala Sudi, kamar yadda Sudi ya ce wasa Ibn Musayyib na cewa in ka imani kana son duk mutane su zama su imani, in ka gyaru kana son duk mutane su gyaru. Wa hadha alqawl indi ahsan, wannan magana fassara ta kyawu wurina, li'anna al-kalama fi wiqayati nafsi, nan muna magana tsare kai da iyali an nari daga wuta. Ashe kenan ku tuba, wanda yake ba ta abin nan ba ya karantar da matar shi ko kar ta yi karatu, to ya tuba. Ko yayi lahi babba wanda zai kai shi cikin wuta. Asa rabbukum, ana tsammanin Ubangijinku an yi kafira an kun sayyatukum, in kun tuba kun ka bari sun ka koma sun ka kama karatu, to ana fatar Ubangiji ya karkare muku mayagun zunubanku, wai da khilkum jannatin, shigar da ku cikin gonakin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ruwa na gudana daga ƙarƙashin su. Yawma la yukhzillahu nabiyya, zai yi muku wannan ni'ima ranar da Allah bai kunyatar da annabi, walladina amanu ma'ahu, da wannan sun kai imani da shi, su ne sahabbansa, li'annahum ittaba'u amra Allah, domin sun bi umarnin Allah fi wiqayati anfusihim, ga tsarewa kawunan su wa ahlihim, sun ka tsare makansu, sun tsare ma iyalin suna ran wuta. Aw kullu man sahibu, ko duk wanda ya abuci annabi sallallahu alaihi wasallam fi wasil imani, ga sifar imani, wa wiqayati nafsi, da tsarewa kansa, wa ahlihi, ya tsare maka iyalinsa annara wuta ila yawmil qiyamah.